Ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wato alhamdulillah. Wato sunna a Najeriya, alhamdulillah. Wato babu abin da za mu yi wa Allah maɗaukin sarki sai godiya. Domin duk wanda ya san tarihin wannan gwagwarmaya, in kuka tambayi dattawan Izala za su faɗa muku yadda aka fara tafiyar. Tafiya ce mai sarƙaƙiya, akwai wani daji mai duhu da aka ratso a baya, amma cikin taimakon Allah wato tafiya ta yi nisa, Allah ya ba da nasara. Wasu maluma daga cikin maluman sunna a Najeriya, Allah ya karɓi rayuwarsu kamin su ga irin wannan nasara da muka gani. Yau sunna a Najeriya ta zama hantsi leƙa gidan kowa. Yanzu kusan a Najeriya da wahala ka samu gidan da babu ahlus sunna a ciki. Matukar gidan gidan musulmai ne, to muna da wakilci, akwai namu a ciki. Hadda gidan Alhaji Babba hadda shi, hadda gidan mai martaba hadda shi, har a sakatariya ta local government hadda nan, hadda government house, hadda presidential villa. Ba inda sunna bata shiga bai zuwa Najeriya. Ta shiga ƙauye, ta shiga birni, ta shiga kasuwa, ta shiga gona, ta shiga office. An musuluntar da su honorable, an wato ku ga wani abin da yake bada mamaki, wani yaƙi da Allah yake wa sunna a nan Najeriya. Da ba masu faɗa da ƙungiyar Izala kamar sarakuna a wannan ƙasa. Wallahi cikin gyaran Allah a halin yanzu a Najeriya da wuya sarki ya mutu a ɗauko wanda ya sha bid'a ya ƙoshi a ɗora kan kujera, yana da wahala ƙwarai da gaske. Duk inda aka samu wani babban sarki a Najeriya Allah ya karɓe shi, wallahi cikin taimakon Allah ashe akwai 'yan izala a cikin gidan ba tare da an sani ba. Sai an samu wani kwakwara mai nauyi wanda a sikelin izala in aka ɗora shi Allah kaɗai ya san laba nawa zai ja, sai Allah ya ɗauko shi sai ya ɗora shi akan kujerar. Daga nan fada sai ta rikide daga fadar bid'a ta koma fadar sunna. Shi yasa yanzu a Najeriya da wuya in banda fadodi yan kaɗan, da wuya ka je fada kai sallama a ce ma waye ce ana sallama a fada. Amma a baya wallahi baka isa ka je fada ka ce assalamu alaikum ba. A in sarki ya fito babu wanda ya isa ya masa sallama, sai dai a mai da shi kawai kamar mahaukaci. In ya fito ga rawani ga alkeba sai a fara sunkuye, mazgai, ɓantare, karkace. Amma yanzu mafi yawan fada a Najeriya, wallahi duk fada da kaje sai ka samu mai alfar, wato mai martaba a zaune akan kujera, mai martaba sarki. Wallahi kana shiga kana cewa assalamu alaikum, shi zai fara ansawa kuma ya miƙo maka hannu. In kana wani nono ya ce kai miƙo hannu, almusafa hatu hasana, ya ce miƙo hannunka, gaisawa hannu da hannu akwai albarka a ciki. Da ana gaisawa da sarakunan gargajiya? Ba a gaisawa da su. Mun yi taro a Zaria a ƙofar mai martaba Sarkin Zazzau. Karo na farko a tarihin rayuwarsa sai ga Sarkin Zazzau ya hau kan mimbarin Izala. Karo na farko ya hau kan mimbarin Izala, ya kuma yi jawabi, ya kuma ce wannan aiki da kuke yi na da'awa shine daidai, muna tare da ku 100% kuma da mu za a yi, ga gudunmuwa, maza a je a sai janareto da speaker da microphone da a yi da saƙon Allah madaukin sarki. Shekaru kaɗan a bayan an ce ma wannan zai faru, wallahi ba za ka yi ta ba. Haka ne? Wace irin fada ce wannan? Ku saurara ku ci. Ku je Katsina, ku je fada mai martaba Sarkin Katsina. Kai ba sai an ce maka ka shigo fadar da ake gudanar da sunna ba. Idan aikin addini ya taso, yana cikin masu jagorancin ya za a gudanar da shi. Ku tafi Daura. Kwanan nan mun je Daura lokacin da za a yi wa'azin ɗan Sadau, ta Daura muka bi. Za a yi bikin yaye ɗaliban wata makaranta ta sunna ta Izala. Wallahi mun yi mamaki, kamin mu isa wurin mai martaba Sarkin Daura ya riga mu isa. Ya sha rawani, ya sha alkebba, yana zaune, yana makaranta ce ta addini, kowa ya bada gudunmuwa, domin Izala ita ce mai tarbiyyar 'ya'yan al'umma akan Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sarkin musulmi, shugaban majalisar sarakuna ta Najeriya gaba ɗaya, taron da aka yi na ahalus sunna a ƙasar Ghana, ya je ya hau kan mimbari ya ce da Shehu Ɗan Fodiyo da Abdullahi Gwandu sunna suka karantar. Duk wanda yake faɗa da sunna in ya ce jikan su ne, ƙarya yake yi, su sunna suka karantar ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ɗauko gudunmuwa ya baro wacce za a gina sunna. Ya ku bayin Allah, an samu nasara ko ba a samu nasara ba? Yanzu ku lura da ɗariƙa ta riga ta ƙare. Nan Bungudu dama ba ku da ita. Idan ta leƙo ma baƙuwar haure ce, ƙarya take, ita ba 'yar gida ce a wannan garin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku zagaya ku gani yanzu duka wuraren da ake wazifa, da wuya ku samu matashi a ciki ana wazifa da shi. Matasa suna yi saboda sun gane abun ƙauyanci ne. Kuma inda za ku sha mamaki, da wuya ka samu mutumin da yake da digiri, digiri na ilimi, ya je jami'a yana da digiri, ka samu ana wazifa da shi, yana da wahala. Kuma ba wai sai addini ya karanta ba, ko biology ya karanta, ko chemistry, ko physics, ko astronomy, ko oceanography, ko embryology, ko. Kun san dalili? Baya da za a shimfiɗa kyalle, ga iska yana ga tana daga kyallan, sannan a ce masa akwai mutane guda biyar akan kyallan. Annabi Muhammadu yana wurin, Abubakar yana wurin, Umaru yana wurin, Usman yana wurin, Aliyu yana wurin, sannan wai Shehu Tijjani yana wurin. Kyallan wai akwai mutum shidda akan kyallan, ga iska kuma in ta huro sai ta daga kyallan ta sama da shi da mutu ko a shafa laba. Duk dakikancin ka, duk kidimewa ka, duk dakilewa kwakwalwa ka, sai ka gane tatsuniya ce, ƙarya ce. Wannan ne yasa idan ka ga mutum yayi karatu, ya je jami'a ya dawo, ya je jami'a ya dawo, ka same shi ana yin wazifa da shi, to da ƙyar idan result ɗinsa ya ci, da ƙyar in ya ci jaraba, da ƙyar in ba satar an sayi ba, in dai har ya kai ya passing na jarabawarsa a jami'a, ba zai iya yi ba. An samu nasara ko ba a samu nasara ba? To ya ku bayin Allah, bari mu ji idan an samu nasara mai Allah madaukin sarki ya ce mana. Idza jaa nasrullahi wal fath.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Me Allah madaukin sarki ya ce alarama?
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Aha. Allah madaukin sarki yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce an saukar da wannan sura a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajjinsa na ban kwana. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Mina aka saukar masa da wannan sura idza jaa nasrullahi wal fath. Da wannan sura suratul nasr, da ayan nan da Allah madaukin sarki yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Malamai suka ce kusan a lokaci ɗaya duka a wajen wannan aikin haji Allah madaukin sarki ya saukar da suratul nasr da wannan aya da Allah ya karanta mana, wacce Allah madaukin sarki ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau in ji Allah madaukin sarki, Allah ya ce na cika muku addininku. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Allah ya ce na cika muku ni'imata wa raditu lakum al-islam dina, sannan na yarda muku musulunci ya zama shine addininku. Malamai suka ce daga saukar da wannan aya, duk abin da bai zama addini ba kamin lokacin da aka saukar da wannan aya, to ba zai sake zama addini ba. Sabon umarni da sabon hani bai sake sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Shi yasa malamai suka ce bayan an saukar da suratul nasr da kwana 80, sai aka saukar da ayatul kalala, aya ta ƙarshe wacce take cikin suratul nisa'i, wacce ta magana akan rabon gadon kalala, inda Allah madaukin sarki ya ce yastaftunaka qulillahu.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
In imru'un halaka.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Fa in kana tasrataini.
فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك. وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am.
يبين الله لكم وأن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Bayan saukar da waccan aya da kwana 80, malamai suka ce aka saukar da wannan aya. Amma aya ta ƙarshe da malamai suka ce aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda daga wannan aya ba a sake saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata aya ba, ita ce ayar da take cikin suratul Baqara, inda Allah madaukin sarki yake cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Malamai suka ce wannan aya da Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron wani yini wanda ake mai da ku zuwa ga Allah madaukin sarki. Malamai suka ce wannan aya ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani mai girma. To ita wannan sura da Allah madaukin sarki ya saukar, Allah ya saukar da ita ne da ƙyar ake shiga cikin addinin musulunci, da ƙyar za a samu mutum guda ɗaya musulunta, da ƙyar a samu mutane guda biyu su shigo cikin addini. Haka aka ci gaba da shan wahala, ba a samu ƙofa ta buɗe mutane su rungumi Islam ba sai bayan da aka yi Fathu Makka. Amma a baya wahala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha wajen da'awa, yana kira amma ba a karbawa. Kamar yadda ƙungiyar Izala sanda ta fito take kira tana wa'azi, aka kangare, aka ƙi, aka yi ta bugawa, wasu aka ƙwace matansu, wasu aka ainihin kore su daga gidajen haya, wasu aka kore su daga shaguna, wasu aka a sami naka akwai wanda aka kwakwale wa ido saboda Izala. Akwai a Taraba akwai wanda aka kwantar da shi, aka ɗauko dutse, aka ɗauko ƴaƴan marinansa aka sa akan dutsen, aka ɗauko dutse ana kwankwatsawa, ɗaya ya lalace, da ƙyar aka samu aka yi saving ɗin guda ɗaya a cikin wato ai likitoci a asibiti. An kai matsayin da za a zo ana wa'azi a rinka shelling da bullet, a ɗebo 'yan sanda, 'yan bidi'a a je a ɗebo 'yan sanda, DPO ka samu maƙiyin Allah da manzo ne, kwamishinan 'yan sanda bai son sunna, sarkin garin maƙiyin manzon Allah, gwamnan jihar ka samu bai son addini, malaman garin daga bokaye sai malaman tsibbu sai su ne aka tara. Alhazan garin ba a son addini. Ƙarshe a haɗa kai a ɗebo 'yan sanda ana shelling da bullet, za a harbe ɗan agaji ya faɗi, a janye gawar wani ɗan agaji ya zo sake tsayawa inda aka aje wannan. An kai matsayin da in za a yi wa'azi ba a ɗaura lasifika, sai dai a ɗaura wa ɗan agaji lasifikar a bisa kai. Na taɓa tambayar Sheikh Rabi'u Daura, na ce aka rama kalla farkon Izala sanda kuke gwagwarmaya ake wa'azi? Ya ce lokacin ba mu isa mu ɗaura lasifika a jikin gini ba, in muka zo za mu ɗaura lasifika a gini ko a pole ko a jikin bishiya, 'yan bidi'a za su zo su ce ba su yadda ba, kuma da ƙyar ai wa'azin abin mu kwashe lafiya, ba da dutse za a raka mu ba. Saboda haka 'yan agaji ake ɗora wa lasifika aka, wani na riƙe da wato ainihin amplifier, ga microphone, wani ɗan agaji ya riƙe ana wa'azi, an yi wayarin amma wayarin din a iska. Wannan lasifika sai a ba ɗan agaji ya tsaya a waccan kwana ya ɗora akai ya riƙe yana dubawa, can sai a ɗora ɗan agaji a ce kai kalli nan da lasifika sa aka, kai kalli can da lasifika sa aka, haka wannan ya kalli gabar, wannan ya kalli kudu. Da an fara wa'azi sai yan bidi'a a ɗebo matasa wayanda dama ba san addini ba, nan take sai a zo a fara jifa da dutse. Idan bala'i ya bala'i ta kama dole za a watsa a wannan lokaci, to lasifika ba sai an kwance ba, dama dan agaji lasifika la bisa kashi, sai ya kama wayar sai ya tsinke wal fauru da gaggautawa. Idan ka je Jibiya har yanzu akwai sauran dattawa wayanda aka kama su aka kulle su tsawon lokaci a gidan kurkuku. Laifinsu shine an gansu da ƙasar na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ba wai Gumin suka gayyato ba, ƙasar din ba kunnawa suka yi ba, a cikin kayansu an ga ƙasar sai aka sa a rediyo aka ji na Gumi ne. A sanadiyar wannan aka kai su gidan yari, aka kai su aka so aka kulle su. An gansu da ƙasar nawa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Kai ku ce Allahu Akbar. Wannan ya tunatar da ni lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je wa'azi Da'ifa. Makka ta yi zafi, zaman Makka ya gagara, an yi wa'azi, an yi wa'azi, manyan arna sun ki karɓa.
Ga su Abu Jahil, ga su Abu Lahabi, ga su Utbatu ibn Rabi'a, ga su Shaiba ibn Rabi'a, ga su Walid ibn Utba, ga su Annabar ibn al-Harith, ga su Ummu Jamil matsiyaciya Condoleezza Rice ta wancan lokacin, ita ma tana nan. Makka ta yi zafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa yadda zai da ita. Kai ƙarshe manzon Allah ya ga bari ya fita daga cikin Makka ya tafi kauye wa'azi ko akwai wanda zai karɓa. Ya ɗauki wato ainihin yaronsa Zaidu ibn Harisa ya ce zo mu tafi rakiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ta hanya da kafa, ba akan doki ba, ba akan abun hawa ba, ba kan raƙumi ba, da kafa annabi ya taka tun daga cikin garin Makka, da shi da Zaidu suna tafiya da kafa har suka je Ɗa'ifa. Tsakanin Makka da Ɗa'ifa tafiya ce ta mil 60, mil 60 annabi ya ci da kafa yana takawa. Tun daga cikin garin Makka har zuwa garin Ɗa'ifa, duk ƙauyen da annabi ya samu akan hanya sai da annabi ya tsaya a ƙauyen yayin mutanen ƙauyen wa'azi. Amma duk ƙauyukan da ke kan hanya har ya isa garin Ɗa'ifa ba a samu mutum ko ƙwara ɗaya tallin tal da ya karɓi kalmar shahada ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin garin Ɗa'ifa, ya fara zuwa fada, ya yi wa fada wa'azi. Sarakuna suka ce ba za su karɓi wannan addini ba. Ya ce to ku bar ni na shiga ne wa jama'ar gari wa'azi. Ya bi duk wani babban gida da ke cikin garin, ba inda bai je yayi da'awa ba, bai samu mutum ɗaya da ya imani ba. Ƙarshe ya rinka bi gida gida, ya ma sallama ka fito, ya ce ni annabin Allah ne, na zo da alkhairin duniya da lahira, ga addini na zo da shi mai tsafta, karɓe shi ka rayu rayuwa mai kyau a duniya, lahira ka tafi aljanna. Mutumin ya ce ba zai karɓa ba. Manzon Allah ya gama kewaye garin Ɗa'ifa bai samu mutum ɗaya da zai karɓi kalmar shahada ba. Bayan bai samu ba, sai aka haɗa shi da yara aka ce su masa rajamu. Aka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana jifarsa da dutse, ana jifan Zaidu da dutse, ana fasa musu kai, jini yana fasowa daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya gangaro ya jika rigarsa, ya malalo ya jika tufafinsa, sai da jini ya gangaro ya cika takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kora su shi da Zaid bin Harisa, sai da aka yi tafiyar kilomita 3 ana jifar su da dutse a bayan gari. Bayan sun fita bayan gari, yara sun koma, sai suka shiga wata gona. Gonar ta wasu mutane ne guda biyu, da Utbatu ibn Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a. Gona ce ta wayannan mutane guda biyu wanda asalin su mutanen Makka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan gona yayi addu'a sannan mai ban tausayi. Ga manzon Allah a zaune jikinsa ko ina jini ne. Zaid bin Harisa ya sha faɗuwa ƙasa, sai annabi ya daga shi. Shi annabi saboda ƙarfin annabtaka ne yasa bai je ƙasa ba. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi yana komawa zuwa ga Allah, yana lallashin Ubangiji, yana ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afin, anta rabbi, in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakin rahmataka hiya awsawni. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, kai ne ubangijin masu rauni, ya Allah kai ne mafi tausayin masu tausayi, ya Allah kaga wulakancin da suka mun, amma idan dai kai baka yi fushi da ni ba ya Allah, to ni ban damu da abin da aka mun ba, amma da za ka kawo mun sassauci ya Allah, da abin da nafi so kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan, nan take sai ga masu wayannan gona guda biyu suka hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai tausayin su ya kama shi. Nan take ɗaya daga cikin su sai ya kira wani bawansa ya bashi inabi, ya ce je ka kai wancan mutumi, mun ga ya jikata. Nan take bawan ya ɗauko inabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mika masa. Annabi ya karɓi inabi ya ciri kwara ɗaya da zai sa a baki sai ya ce bismillah. Nan take wannan bawa ya kalle shi ya ce masa inna hadhihi al-kalima la taquluha ahlu hadhihi al-bilad. Wannan kalma da ka faɗa mutanen garin nan ba su faɗanta, in za su ci abu ba su cewa bismillah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mamaki, sai ya kalli wannan bawa ya ce masa kaifa, menene addinin ka kai? Yace ana nasrani, ya ce ni ba nasare ne. Yace daga ina ka fito? Yace jitu min qaryati Ninawa, na zo ne daga wani gari da ake cewa Ninawa. Annabi ya ce ya sunanka? Yace ismi Addas, sunana Addas. Yace daga wani gari kake? Yace min qaryati Ninawa, daga garin Ninawa. Annabi ya kalle shi ya girgiza kai, ya ce qaryatu rajulin salih Yunus ibn Matta. Yace ka fito daga garin mutumin kirki shine Yunus, annabi Yunus, Yunus dan Matta. Nan take Addas sai mamaki, ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kuma waye sanar da kai Yunus ibn Matta? Annabi ya kalle shi ya murmushi duk da halin da yake ciki, ya ce kana mamakin ya aka na san Yunus dan Matta? Yace ƙwarai. Annabi ya ce kana nabiyan wa ana nabi. Yace Yunus dan Matta annabi ne, ni ma annabi ne, mu annabawa mun san junan mu, saboda haka ne yasa na san shi. Yana faɗin wannan magana, nan take wannan bawa ya faɗi ƙasa yana sumbantar ƙafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu waccan gona suna hango shi, Sai ɗayan ya kalli ɗayan ya ce to garin gyaran gira ka rasa ido, wai kai ka ji tausayinsa, to ga bawan naka can ma ya lalata maka shi, zai musuluntar da shi. Bawan yana dawa suka kalle suka ce kai ko me haɗa ka da wannan mutumi? Ai addinin ka yafi addinin shi alkhairi. Ya daga kai kalli iyayen gidansa ya ce ku saurara ku ji, kun ga wannan mutum da kuka ana wulaƙanta? Suka ce eh. Ya ce wallahi a bayan ƙasa yanzu a duniya ba wata halitta mai daraja kamar sa. Ya ce ku bi a hankali da shi. An yi wa mutane wa'azi sun ki karɓa. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanyarsa ta dawa, ba ma wa'azi ba, ya tsaya ne yana sallar asuba, yana karanta alqur'ani mai girma, sai ga wata bataliya ta aljanu ta zo za ta gita. Sai ga annabi yana karanta alqur'ani mai girma a cikin sallah. Wannan bataliya ta aljanu da suka ji annabi yana karatun qur'ani sai suka ce kai ku dakata, ku dakata, ga wani sabon labari. Kun san abin ban mamaki, kamin annabi ya gama sallah wannan bataliya ta aljanu sun musulunta gaba ɗayan su. Allah ya ba da labarin ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه وقالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
To me ya faru a lokacin? Na'am. Me suka faɗa wa mutanen su suka koma na rama? A ta zarce, ta zarce, ta zarce, ta zarce, mu je gaba.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Fursa, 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 fursa. Allah ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinn. Ka ambaci lokacin da muka karkato da wata jama'a ta aljanu, kai kana sallah baka gansu ba, amma suna zuwa yastami'una alquran, sai ga su suna sauraron karatun alqur'ani mai girma. Falamma hadaruhu, yayin da suka halarce shi, qalu, sai suka rinka faɗa wa junansu suna ansitu ansitu, kai ku shiru ku shiru, magana nan da ake faɗa babban magana ne, ku tsaya mu saurara. Falamma qudiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gama karatun alqur'ani, nan take sai ga wayannan aljanu sun taho suna kafurai, yanzu nan take sun koma musulmai a wannan lokaci. Kai ba ma musulmai kawai suka koma ba, sai ga su sun rikide sun zama masu wa'azi. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munziri. Yayin da aka gama karatun Qur'ani sai ga wayannan aljanu sun juya zuwa ga mutanensu munzirina, sun tafi suna masu gargaɗi. Sai ga ya sun koma suna yi wa aljanu ƴan uwansu. Ashe har an yi recruiting din sabbin masu wa'azi. Sabon musulunta ne, yanzu ya musulunta, yanzu ya ji Qur'ani, yanzu ya karɓi Qur'ani, amma nan take automatically ya zama mai wa'azi, ya zama dan kunar bakin wake, sojan kundubala na addinin musulunci. Yau shekara ka nawa a sunna har yanzu baka zama mai wa'azi ba? A kar ka ɗauka sai ka hau minbari nake nufi, a samu wanda kai wa'azi. Idan akwai abokinka da yake shan shalisha, yi masa wa'azi. Idan akwai mai shan bula da ashana, matashi ne kai dan uwanka, yi masa wa'azi. Idan akwai wanda ke shan ruwan kwata da kashin kadangare, a masa wa'azi. Mai shan alabuku a masa mil da sukur dial. In dan bid'a ne a masa wa'azi. Abin da muke so kowa ya rikide ya zama mai wa'azi. Dan atamfa mai wa'azi, dan tattasai wa'azi, dan dankali wa'azi, dan albasa wa'azi, ofisa office wa'azi, dan acaba ana cabawa ana caba wa'azi. Abin da muke buƙata gaba ɗaya kowa ya rikide ya zama mai wa'azi. Ga aljanu yanzu suka karɓi kalmar shahada, nan take sun koma suna wa'azi. Kai dan me ka karɓi kalmar shahada ba za ka yi wa'azi ba? Dan me ka ji Qur'ani ba za ka yi wa'azi ba? Yanzu kana iya samu akwai inyamurin da ya zo nan garin Bungudu ya buɗe shago ko kemis yana sai da magani, ya kai shekara 10 ko 15 a garin, amma kaf garin ba taɓa samu wanda ya je masa tallar kalmar shahada ba. Ba wanda ya taɓa masa wa'azi, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce Mr. John, addinin mu nan addini ne mai kyau, ka karɓi kalmar shahada, za ta ƙara ma daraja a duniya, a lahira za ka tafi aljanna. In ya so ya ce bai yi niyyar musulunta ba, oho, an dai isan masa da sako, ka samu babu wanda ya san masa da sako. Ku tashi ku yi wa'azi. In akwai wani malamin tsubbu ku masa wa'azi, wani boka kusa ku masa wa'azi, wani zakiru ya ɗauko wani dogon carbi kamar hanjin akuya ya rataya, sai ka ce ya muri da zaki yana muku hauka cikin gari, Allahu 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 Allahu. Sai ku ce a'a, dakata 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 malam zakiru.
Yanzu irin wannan kira na rashin hankali da kake yi wa Allah, kaddara sunan babanka Mudi, sai babanka ya fito zai je masallaci, sai yara suka biyo shi a baya suna ga Mudi ga Mudi, kai Mudi kai Mudi kai Mudi kai Mudi kai Mudi. Za a ƙyale shi? Kai ku ce Allahu akbar. Na taɓa zuwa wani gari wazi, sai suke ban labarin wani tsohon zakiru haka a cikin garin, yana ta irin wannan haukan, amma ga mukaddamai suna ganin shi sun ƙyale shi. To ɗaya daga cikin malaman suna malamin firamare ne, sai zan babban mukaddamin gari in zai je gona in ya hawa keken shi ta wannan firamaren yake ratsawa saboda sanan gonarsa take. Kawai shikenan sai ya ƙyale shi. To yana so ya masa wa'azi, shikenan sai da ya wuce sai ya nuna wa yara daga kila shi, kun ga wannan eh to sunansa kaza, in ya fito ku bi shi kuna kiran sunan shi. Sai suka ce to shikenan, ba zan faɗa muku sunan muƙaddamin ba, ina fata an gane, amma mu ɗauka sunan muƙaddamin Tanko. Malam Tanko ya jiyo akan kekensa ya wuce, sai yara gaba ɗaya suka fito daga cikin aji, sai suka ga suna ga Tanko ga Tanko, kai Tanko kai Tanko kai, sai fara shan mu, sai ya tsaya, kai kuma da ni mahaukaci ne, suna kai Tanko kai Tanko kai Tanko kai Tanko kai Tanko. Sai riƙa bala'i da yara suna ce masa ga Tanko ga Tanko. Washe gari da sun sami sai ga mukaddami ya zo ya kawo kara wajen hidimarsa. Wannan wani irin cin mutunci ne, yara su bi ni suna ta kwala man kira haka sai ka ce su mai da ni mahaukaci. Sai da ya gama, to dama shi ko malamin islamiyya ne, sai ce ah ana gafarta malam, yanzu kai kana ga darajar ka ta wuce a biyo ka ana maka irin wannan kiran, amma kuka bar zakirin garin ku yana wa Allah kiran ganganci, ya biyo kan titi yana Allahu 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 Allah, amma kuma kai yanzu ga yara sun maka irin wannan kiran ka ce baka yadda ba, amma kuma ana yi wa Allah kun sa ido. Ai fa buhital ladhi kafar, nan take sai fara fiki fiki da ido sai ka ce dan wuta. Allah ka gafarta mana. To muna so kowa ya zama mai dawa. Ko a tamba kake sira da mutum ya zo ya ce a tamba nake so, kace to wace iri? Cote d'Ivoire. To gata a original nake so. In dan bid'a ne kace to ya aka kuma wajen addini ka riƙe jabu ita ce sunna, dan me baka riƙe original bid'a, dan me baka riƙe original ba ita ce sunna? Kai wazi ko baka yi wazi ba? Idan ai wannan za a samu gyara ko ba za a samu gyara ba? Kai za a ci gaba da dawa? Duk taron nan an zama masu wazi? Duk taron nan masu wazi ne? Duk wanda ya yarda daga yanzu zai zama jakadan sunna, wakilin sunna wajen isar da sako, daga hannu ya ce Allahu akbar. Duk wanda ya zama wakilin sunna daga yanzu zai ci gaba da isar da saƙon sunna lungu da sako, duk inda ya samu damar wa'azi sai yayi, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Kai aiko fitsara da bid'a da shegantaka da tsiya za su ga tsiya a cikin garin Bungudu da ƙarfin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sanda aka yi fatahu Makka, daga nan duniya ta tsore ta da musulunci. Da da kyar ake samu mutum ɗaya, yanzu kuma group group ake zuwa, yanzu kuma tawaga tawaga take zuwa. Sai ka ga gari da sarkin garin da waziri da deputy da gaba ɗaya sai a dungumu a zuwa ce an shiga cikin addinin musulunci. Daga nan musulunci ya fara karɓan jama'a tawaga tawaga. Sai ga tawaga ta mutum ɗaya har mutum 700 daga ƙasar Yaman ta tinkaro garin Madina, ta taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kalli wannan tawaga gaba ɗaya imani ya ratsa su, sun karɓi kalmar shahada kamin su isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kalli wannan tawaga, ya kalli sahabbai suna zaune, ya ce ja'akum ahlu yaman ab'afun nas quluban wa araqun nas afidatan alfiqhu yamanin wal hikmatu yamaniya. Annabi ya ce ga mutanen Yaman sun tankaro bataliya guda, mutum 700 sun zo sun karɓi musulunci. Manzon Allah ya ce ga su sun fi kowa laushin zuciya, sun fi kowa taushin zuciya wajen karɓar addini. Manzon Allah ya ce kai ku saurara ku ji, fiqhun addini gaba ɗaya shi ma bayamane ne. Yace kai hikima ma duk inda kuka tsince ta bayamani ya ce, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ga mutane suna karɓar addini afwajan afwajan, kamar yadda yanzu sunna take karɓa ta ci Najeriya da yaƙi lungu da saƙo. Wani abin ban sha'awa, duk dabara da 'yan bidiya suka kirkiro da ita don su ɗaura bidiya sai ta ƙara tona wa bidiya asiri. Kun ga da aka ce a faɗaɗa maulidi domin shi kaɗai ya saura mana. To da aka faɗaɗa sai mutane suka gane shi abin cuwa-cuwa ne, ƙarya ne. Kun sai da aka suka gane ƙarya ne, sai suka ce to wata sabuwar aya aka samu, maulidin nan da ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ake. Daga baya aka dawo aka ce ai sati ɗaya, ba sabuwar aya.
Aka da aka ce ai watan gaba ɗaya, ba a samu sabuwar ayar da ta sauko ba. Da aka ce to watan a masa tare, sai ake yin wata biyu, da watan kamin Rabiul Awwal da wato da Rabiul Awwal. Can sai aka ce to bayan an taro watan ya kamata a raka shi in zai koma, sai aka ƙara wata ɗaya gaba, sai ya zama da Rabiul Awwal da watan kamin shi da watan bayan shi. Kai aka ce a taro shi da wata biyu, sai mutane suka fara cewa abun nan kan da ka ake yi, ya ake abun yake caccanjawa. Da kuma a masallaci ake da makarantar islamiyya, sai aka fara cewa to gaskiya nan bai yi ba, mu rinka fita kan hanya, in muka tsaya masallaci da makaranta za a gane ba mu da yawa, mu tara hanya. Kun ga yarinya mai tallar kosai za ta biyo mu, yarinya mai tallar gyada ita ma za ta shigo, mai tallar rake zai shigo, zaune gari banza zai, sai mu hada da su inna rugudu, za a ga dai mun dan ƙara yawa. A to kuma abin sai ya fara zame wa mutanen gari matsala, sai ya zama an tare hanya. Kana so ka je cefa ne an tare ka, amma kada ba kawo cefa ne da wuri ba. Matarka ba lafiya zaka je asibiti, yan tamori dai sun tare hanya. Matarka za ta haihu, yan tamori dai har a haifi yaro a cikin tafi. To daga baya abin ma sai aka ce yanzu ya kamata a ƙara ɗan faɗaɗa shi, in ba an ɗan haɗa da casu da ɗan cashewa ba to abin ba zai tafi daidai ba. To yanzu abin da ya kamata a yi, a ɗan rinka haɗawa da 'yan ganguna. Sai aka fara haɗawa da 'yan ganguna. Ƙarshe abin ma sai aka ce a je coci a rinka karɓo hayar badujala. Sai aka rinka karɓo hayar badujala. Daga nan aka ce ai mu ma mun haɗa kuɗi za mu iya saya. Sai aka fara tara kuɗi aka fara sayan badujala. Sai suka ce ba mu zama cikakkun kiristoci ba sai mun ɗinka uniform. Sai kuma aka ɗinka uniform irin da badujala ana jigigib jigigib jib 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 jigijib jib. An ɗan hito kiristoci zalla ko ba hito kiristoci zalla ba? Suka ce ko mu ɗan kukkulla balan-balan. Sai aka ɗan sai ya zama duk abin da aka ɗauko sai ya ƙara tona asirin harkar. To yanzu kun ga bana sai a kwashi mutane a kai su sabuwar Madina, ko ba haka ba? Wallahi akwai yan bid'an da suka je sabuwar Madina da suka dawo suka musulunta. Wallahi abin sai ya zama kamar zuwan kiristoci Jerusalem. Kun san kirista in ya je Jerusalem, in dai kaga bai musulunta ba bayan ya dawo, to Allah ne kawai bai so shi da rabo ba. Haka duk waɗanda suka je sabuwar Madina na, in dai kaga mutum da ya dawo bai musulunta ya da kamfin ba, to Allah ne bai tashi ne da shi ba. Wallahi ina magana da wani sarki, yana faɗa mun wani gwamna yana gaya mashi baki da baki. Shi gwamnan da shi aka je sabuwar Madina, gwamnan ya ce ya ga bala'i, ya ce bai taɓa sanin ana bala'i a duniya haka ba. Ya ce wallahi akwai waɗanda aka nuna masa su ba su sallah. Aka ce su wayannan matsayinsu sun wuce sallah, su sun wuce sallah, ba su sallah. Ya gansu kuma ga alkyabba, ga rawani, ga dogon carbi, sai ka ce tsakiyar iyamurai ɗin nan. Ya ce me yasa ba su sallah su kuma wayannan? Aka ce ai ka san abin mataki mataki ne, masallata ƙaramin mataki kenan. Ai ita sallar, ai Qur'ani ya ce innani ana Allahu la ilaha illa ana.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
To Allah ya ce fa'budni, ka bauta mu, wa aqimis salata li zikri, ka tsaya da sallah domin tunani. Suka ce to ai amfanin sallar shine ka tuna Allah. To su wayannan su kullun cikin tuna Allah suke, saboda haka ba su da buƙatar sai sun yi sallah, tunda dama amfanin sallar a tuna Allah ne, su sun wuce wannan ajanda. Da Allah wanda bai sallah musulmi ne ko arni? Ba ku an samu ba, wanda bai sallah musulmi ne ko arni? Annabi Muhammad yana sallah ko bai sallah? Ya taba barin sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiyarsa ta barin duniya ma da shi ake sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran da ya gagara fitowa masallaci sallah, ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gagara fitowa masallaci sallah, bayan an yi sallah da shi sallar magariba ranar Alhamis shi ya musulmanci, sallar isha annabi suma yake yi, can ya farfado daga suma, manzon Allah ya tambaya ce hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Mutane sun yi sallah, hal sallan nas? Aka ce Aisha radiyallahu anha ta ce la wa hum yantazirunaka ya rasulullah. Masallaci dai ya cika amma ba a yi sallah ba, kai ake jira. Annabi ya ce to akai mun ruwa dan watsa a jikina ko zan ji ƙarfi ƙarfi in yi fita. Aka zuba masa ruwa a kwangire a banɗaki, aka kama shi aka kai shi.
Ya ɗan zuba ruwa a jikinsa, ya ɗan ji dama dama, ya zo ya sa rigarsa, sai ya sake suma. Ya sake farfaɗo ya ce hal sallan nas, an yi sallah? Aisha ta ce lahum yantazirunaka, kai ake jira. Ya yunkura zai tashi sai ya sake suma. Ya sake farfaɗo ya ce hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Aka ce hum yantazirunaka ya rasulullah, kai ake jira ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi dai gane bai iya fita, jiki yayi nauyi. Annabi ya kalle su ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas. Ku je ku umarci sayyidina Abubakar ya sallah tare da mutane. A umarci wa Abubakar ya sallah da wa? Da mutane. Shi yasa ƴan shi'a dama annabi suke gaba da shi, saboda shi ya fara girmama sayyidina Abubakar. To ga wasu sun fi ƙarfin sallah, wasu sun wuce sallah. Musulmai ne ko arna? Wanda bai sallah dan wuta ne ko dan aljanna? Kuna da gauga, ku bari Qur'ani ya ansa mana ma. Kun yadda Qur'ani ya ansa mana? In dai Qur'ani ya ansa, raba gardama ko ba raba gardama ba? To Allah ramma, tunda sun ce sun yadda Qur'ani ya ansa mana, to mu je Qur'ani kai mu filin alkiyama, kullu nafsin bima kasabat rahina.
Kullu nafsin bima kasabat rahina.
To mu je gaba.
Illa ashabal yamin.
Allah sa muna ciki.
Fi jannatin yatasaaluna 'anil mujrimin.
Wata tambaya suka yi musu?
Ma salakakum fi saqar.
Wata ansa suka bayar?
Qalu lam nakum minal musallin.
Qur'ani ya raba gardama ko akwai saura? Da yan aljanna suka tambaye yan wutar sakara, ma salaka kun fi sakar, me shigar da ku sakara? Wace ansa suka bayar? Qalu suka ce lam nakum minal musallin, ba mu zama cikin masu sallah ba. Kenan mara sallah dan wuta ne ko ba dan wuta ba ne? To wai kaje wasu tarin yan wuta, wai gungun yan wuta, wayannan su ne manyan waliyan Allah. Sai mun yi magana wai sannan wai a zo ana cewa mun soki waliyai, mun zagi waliyai, ai su wannan hanya ba kowa ya gane ta ba, hanya ce ta auliya'u da asfiya'u da nujaba'u da abdalu da qudaba'u da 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 da. Wannan ya sa sunna ta sake karɓuwa. Kun san dalilin da ya sa suka kirkiro sabuwar Madina? Wato sun gane ba su da rabuwa a Madinar Annabi. Duk dan bid'an da ya je aikin hajji, in ka ga ya dawo ya ci gaba da bid'a, wallahi sai an jefa masa kokonto a ransa. Dan duk mutumin da ya je masallacin Makka da Madina sai ga izala ake aure. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa malamin bid'a kaida farko sai ya cusa ma gaba da Makkar Annabi da Madinar Annabi, saboda ya san addinin shi ba irin sa ake a can ba. Qur'ani na ina suka saukar da shi? Akwai aya kaulahiya ne? Allah rama. Surorin Qur'ani akwai kaulahiya? To makiya fa? Madaniya fa? To ba mu ko makiya guda ɗaya, ba mu suratul Rahman azza wa jalla.
Suratul Rahman azza wa jalla makkiyatun wa 77 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mu je, mu je, mu je Allah rama.
Ar-Rahman 'allama al-Qur'an.
Kaji Qur'anin kai ku ce Allahu akbar. A ina ka sauka da suratul Rahman? Kaulahiya? Sadagaliya? Inyasiya? Urukuriya? Kenan sura me aka ce? Makiya ko? To Madina ba akwai sura madaniya Qur'ani?
Suratul Nasri madaniyatun wa 3 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath.
Yawa muje muje.
Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Muje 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 muje.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Ita kuma wannan sura mai ce? Kaulahiya? To a saurara. Surorin Qur'ani nan daga Makiya sai na sai madaniya ko?
Wai wa'azin ma gaba ɗaya daga ina Allah ya ce a fara shi? Daga Kaulaha Allah ya ce ko daga Makka? A ku bari Qur'ani ya warware matsalan. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan
إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Wa tunzira yawmal jami.
لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
To ya muke a filin kiyama?
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Kai ku ce Allahu akbar. Wace ce Ummul Qura?
Makka.
Ummul Qura wace ce? Kaulaha ita ce Ummul Qura? O ba ita bace. Makka. Makkan wa? Kun san Tijani ma yana da zawiyarsa da suka bata darajar Makka a Fas, kamar yadda suka ba Madinar Iyas darajar Madina. Mun je wa'azin da awa committee a Ayola, Adamawa, muka samu akwai wani wanda aka ce wai ya je da kafa. To ko tatsuniya ce ko da gaske ne da ya rage nashi, amma an yi fira da shi a gidan rediyon Adamawa, gidan rediyon ABC. Duk wanda ya ce muku ƙarya yake, kai mu kotu mu je mu kawo masa program ɗin rediyon. Duk wanda ya ce ƙarya muke, kai mu. Da aka tambaye shi, aka yi fira da shi, ana tambaye sa, to ya kai da an ce da kafa ka je? Ce ƙwarai. Aka ce baka haɗuwa da kuraye da zakoki akan hanya? Sai da haɗu da su sosai. Aka ce to idan ka haɗu da su ya kake? Ce sai rinka cewa Inyas, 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 Inyas. Ya ce gaba ɗaya sai su watsa su ba da wuri. Sai aka tambaye shi, aka ce to ka taɓa zuwa Madinar Annabi? Ya ce a ban taɓa zuwa ba. Sai aka ce to da Madinar Annabi da Madinar Inyas wace tafi? Ya ce a Madinar Inyas tafi mana. Wallahi gidan rediyo, Madinar Inyas tafi Madinar Annabi. A rediyo fa ana fira da shi. Mun yi challenge din malama Adama, muka ce idan wannan mutumin sharri ya muku to ku kare tashi mana. Ya faɗa kun yi shiru, kun yarda da magana kenan. Ya ce Madinar Inyas tashi Madinar Annabi. Sai aka tambaye shi, aka ce to da Annabi da Inyas wa fi? Sai ya shiru, ya ce gaskiya shi ba zai iya cewa wani ya fi wani a cikin su. A gidan rediyo fa. Wai shi ba zai iya faɗin da Inyas da Annabi wa ke gaba ba. Aka ce to an je lahira wa zai cece ka, Annabi ko Inyas? Ya ce kai wannan ma fi ƙarfin ilimi na, ni dai ba zan iya cewa Annabi ya cece ni ga Inyas ba. Ko shi bai dai san wannan ansa ba, ita ma bai san ta ba. To ku saurara, Makka ita ce me? Ummul Qura ko? Ana rama kawo mun sunan Senegal a Qur'ani. A Senegal kawo ta. Wa Senegali o babu? To ni na san akwai Makka, akwai Madina. Mu fara da Makka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Me za mu samu a wannan ɗakin da ke Makka?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
To yaya matsayin wanda ya shiga?
ومن دخله كان آمنا.
To ya mutanen duniya akwai buƙatar su je?
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Kai ku ce Allahu akbar. Mun samu karara Qur'ani ko mun samu ba? Allah ya ce ɗaki na farko da aka fara ajewa a doron ƙasa don amfanin mutane shine wanda yake Bakka. Ɗaki mai albarka in ji Allah maɗaukin sarki. A cikin ɗakin akwai ayoyi bayyananu, ciki hada takun kafar Annabi Ibrahim, inda ya taka dutse, dutsen ya lotsa. Takun kafar yana nan ko bai nan? Allah ya ce wa man dakalahu kana amina. Duk wanda ya shiga cikin wannan ɗakin ya zama amintacce in ji Allah. A wani gari? To kaga babu pass a cikin Qur'ani. Ko akwai wal pass? Babu. Mun samu maka ko mun samu ba? Wal kaw babu. To Allah rama sai ka bawo Madinar Annabi Muhammadu. Je ka can cikin suratul Tauba, sai ka kusa ka je bakin boda amma baka karisa ba. Allah madaukin sarki ya ce ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab.
كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Wai saboda me Allah rama?
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله.
Ɗaya, biyu, To mun samu uku.
ولا يدعون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح.
Yawa.
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allahu akbar. Ma kana li ahli al-madinati. Oh. Akwai ma kana li ahli al-kaulaha? Eh, akwai ma kana lil buzu wal buzu? To ku saurara. Abin da yake damun yan bidiya in sun je Madinar Annabi. Can aka saukar da Qur'ani, wayannan wuraren nan ne sunayen Annabi suka garuruwan suka fito a Qur'ani. Ɗaya a nan aka haifi Annabi, ɗaya nan ya mutu, kabarin Annabi a can yake, sahabbansa can suka rayu, almajiran da ya karantar can, wayanda ya sallah suka bi mamu suka ga sallarsa can. Idan suka je sai su ga gaba ɗaya harkar da ake can ba irin tasu bace, irin ta yin izala ce. Wannan yana tada musu hankali. Tun daga kiran sallah. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan kiran sallan ta yan bidiya ta Allahu akbar. Idan Alhaji ya tafi aikin haji bai ƙara jin bar sai ya sake dawa Najeriya. Ko zai sake ji? Hayyore! Da ka bar Najeriya ba ka da ka taka Saudiya ba ka ƙara jin wannan sai ka dawo. Kiran sallah irin nasu dai? Sai su ga ba irin nasu ba, sai su ga irin na masallatan izala ne. Idan suka je masallacin Annabi za su yi sallah, ko suka je ɗakin Ka'aba za su yi sallah, ga ɗakin Allah, Allah ba zai bari a shirme a wurin nan ba. Ga kabarin Annabi, ga rauba, sannan Allah ya bari a shirme a wurin nan bai yiwa. Guri ne mai tsarki, Allah bai barin wannan wurin ya tabarbare. To abin da yake damu su, idan an zo za a yi sallah sai su ga hada sahu irin na masallatan izala ake. Sai su ana eh ta dilo, eh ta dilo, hadda wani makogoro makogoro, eh ta dilo. Ka taba jin ita dilo a masallatan yan bid'a? Sai su ga an daidaita sahu yadda ake a masallatan izala. In an daidaita sahu kuma abin da yake ba su mamaki, ladan sai fara iqama, sai su ji iqama irin ta malaman izala ce, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, sai su sun san masallatan su mutum zai haka ne baje rigarsa, a ce to an shirya, ya haka bai taba kowa ba, ya haka bai, sai a ce to komai ya daidaita a fara, sai ladan ya fara astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yana wani haka da hannu sai ka ce wata balbela. Da Allah ku faɗa min ƙarya na musu tsakaninku da Allah. Haka ake irin nasu ake a masallacin Annabi ko irin namu? Kabbara haraman irin tasu ake ko irin tamu? Karatun fatihar irin nasu ko irin namu? Ruku'un irin nasu ko irin namu? Natsuwar tasu ko tamu? I'tidalu tasu ko tamu? Dagowa daga ruku'u, sujada, dagowa, tahiya, sallama, addu'a bayan sallama. An taɓa abin da yake bashi mamaki da liman an yi sallama shikenan liman ya yi sallami kowa, kowa ya je faɗa wa Allah matsalarsa, shi bai ciki, shi ma ya koma zuwa ga Allah. Shi kuma ya sai a masallacinsa ba haka yake ba. Da an gama liman zai wayo ya ce qul huwallahu kafa uku ga walidanmu. Wani zai ce qul huwallahu ba ta da kyau ne, tana da kyau, amma ba haka annabi ya a masallacin shi ba. Sallan nan waye koyar da ita? To kafa mutane su yi ma annabi bai san qul huwallahu ba ne yasa bai karanta ta a bayan sallah ba. Sahabbai ba sa ƙaunar iyayensu ne yasa ba su yi qul huwallahu kafa uku ga walidansu ba. Waye sanar da mu darajar salatin annabi? Ba annabi ne ya koya mana ba? To annabi shi ne ya koya mana salatin annabi. Ya taɓa yin sallah a masallaci ya ce ku yi mun salati goma goma, ya taɓa faɗa? Ya annabi yake yi? Azkar yake yi wayanda ya karantar da su malaman bid'a mugaye sun ki su bari a karantar da al'umma abin da annabi ya karantar. Dan me ba za ka koya musu azkar da annabi yake in ya gama sallah ba? Dan me? Why? Wai tambayar da nake yi, sallah da Allah yana so a jami'i ba cewa ya yi ta jami'i ba, ba cewa ya kima salata wa atu zakata ba.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Warka'u.
Kun ga wa aqimu da jam'i, wa atu zakata da jam'i, warka'u ku yi ruku'u ma'ar raki'ina cikin masallaci tare da masu ruku'u a cikin jam'i. Ba jam'i aka ba? To amma da kaga masalla abin da za a yi bayan sallar ne Allah ya ce fa iza faragata.
فإذا فرغت فانصب.
Yawa.
وإلى ربك فارغب.
Fa iza faragata, in ka gama sallata, ba faragatum in kun gama ba, saboda Allah kai kadai yake so kai, kowa ya nashi shi kadai, ba a tare ba. Allah bai kawo abin da siga jam'i ba. Fa iza faragata, ta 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 ta, kai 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 kai. Allah ya ce fansab, ka ci gaba da zama inda ka gama sallah, kaka ce zaka tashi. Ba ce fansabu ku zauna ba, fansab individually, one after another, sai jona fansab, ka zauna wurin inji Allah. In ka zauna mai zaka yi? Wa ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka. Ba ce wa ila rabbikum ba, balle ka ce ayi karo karo a hadu tare ayi. Wa ila rabbika, ka kaful mukhatab, wa ila rabbika, la ila rabbikum, rabbika ka ka ka. Allah ya ce fargab, kai kwaɗayi, bai ce fargabu ku ba jami'i ba, fargab kai far. Duk dakikancin ka sai ka gane me Allah yake so kai. To sai ga irin nan izala yake a masallacin Annabi. To ina kuma duka ba sa san annabi, abin sai gagara kama hankalin shi. Sannan sai ya zagaya garin Madina gaba ɗaya bai ga inda ake wazifa ba, inda aka shimfiɗa farin kyalle. Akwai tsohon nan mai sa alkyabba ba guga, aka masa fata aka ce ala gafarta malam, to wai ta wazifan nan kan me yasa ba a yi ta a ƙasa mai tsarki? Ya ce ana yi ta a ƙasa mai tsarki, ana yi. To ai mun yawo ba mu ga inda ake ta a ƙasa mai tsarki bai ce a'a, ai su a can Makka da Madina ana yin wazifa ba ba yi ba ne, sai dai a cikin gidaje ake shigewa. Wai a cikin gidaje ake. To dan me na Najeriya ba ku a cikin gidaje kuka fito wuce can ko kuka buye cikin gida? Ai baka isa ba. Kana shin da farin kyalle wani askar zai zo da ƴan sandarsa ya ce yalla yalla, ma haza, ma haza, hada laysa min amali rasul wa laysa min amali sahaba, al-qur'an al-fadila lam yaf'alu dha, kayf kayf. Wallahi dan take wani askar zai taho da gora ya ce yalla yalla, qum anta bid'i, yalla yalla. To wannan ya sa duk yadda mutum ke gaba da izala, in ya je maka ya zama dan izala sai ran da ya dawo. Ko ba sai ran da ya dawo ba? Da ya je maka ya zama izala sak, sai ya dawo Najeriya, sai ya sauka a filin jirgin sama. To daga nan zai ba koma bid'a ya koma can dai dole izala zai. To wannan yana damu su, shi yasa suka kirkiro sabuwar Madina. Wannan kuma ya ƙara sa al'umma sun yi ta gane sunna, sun gane addini. Su daina zuwa aikin haji abin da matsala, su daina zuwa umra, sai suka ce to su raba biyu, mu yi ta mu zalla. War dawa kai ana cewa ai ma mu wanda muka taru ya fi taron aikin haji, aikin haji mutum miliyan 3, mu mutum miliyan 7. Wani kuma yanzu wai a can fa ana taron, wai an taru da yawa, yanzu duk taron mu nan a ce wuta za mu je duk taron. Na ce to menene matsala? Wuta ce kake ga ba za ta iya kwashe ku ba, ko Allah ne bai da mala'ikun da za su kamo ku su kai ku wutar? Ina matsala take? In dai Allah ya ce wanda ya abun nan dan wuta ne, to me zai hana ka zuwa wuta? Da ku da kafiran China suwa suka fi yawa? Da ku da kafiran Hindu masu bautar saniya suwa suka fi yawa? To amma kai da su duk za a iya kwashe su a kai su wuta, sai kai ne ba za ka je wuta ba, kuma ka saba wa Allah, ka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa al'umma suke shiga sunna ta ko'ina. Matan aure sun gane sunna, matasa sun gane sunna. Ko matan aure ba su gane ba? Kana fama da bid'a, matarka ta zama yar izala. Sai ka zo kana zagin izala, ta ce Alhaji abe a hankali, abe a hankali. To me kike nufi? Ko ke ma izala ce? Ta ce ba dai na ce maka izala, amma dai ka yi taka tsantsan. Ɗan izalan nan fa su ne Ahlus sunna. To mu ahlul menene? To ku kuka sani, ni dai. Idza jaa nasrullahi wal fath. Ya ku bayin Allah, jaa nasrullah. Taimakon Allah ya zo ko bai zo ba? Buɗe ya zo ko bai zo ba? Yanzu Allah shekaru da suka wuce da dama in za a yi taron izala na jihar Zamfara gaba ɗaya, wayannan mutanen za su yi taruwa? Nan ma Bungudu ce. Sai makwabtansa da suka samu zuwa. Kuma 1% na jama'a ba su zo ba. 1% ba su zo ba, 1% ba su zo ba. Kai, nasara Allah ta zo wa sunna ko ba ta zo ba? Buɗe ya zo ko bai zo ba? To ana mamma idan muka ga irin wannan, to me Allah ya ce mu? Sai Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbika.
فسبح بحمد ربك واستغفر.
Sai Allah ya ce da kaga irin wannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasabbih, to kai tasbihi, bihamdi rabbika, da godiya ga Ubangijinka, Wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa. Tasbihi abu ne da yake da girma ƙwarai da gaske. Tasbihi babban abu ne. Me yasa na ce muku tasbihi babban abu ne? Allah madaukin sarki da kanshi yana yi kansa tasbihi. Annabawa suna tasbihi, mala'iku suna yin tasbihi, bayin Allah na ƙwarai suna tasbihi, kai halittun Allah madaukin sarki gaba ɗaya suna yin tasbihi. Ku ce Allahu akbar. Allah madaukin sarki da kansa yakan tsarkake kansa da kansa, ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Allah madaukin sarki ya ce subhana rabbika rabbil izza, ya tsarkaka, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka, ubangijin ɗaukaka, ubangijin buwaya, ubangijin da ya gagari duk wanda zai iya fara da shi. Ya tsarkaka amma ya sifun, daga abin da suke ainihin wato siffanta shi da shi. Wa salamun alal mursalin, sannan aminci ya tabbata zuwa ga manzanni, zababbun halittun Allah, ƴan aikan Allah madaukin sarki zuwa ga al'umma. A nan gurin Allah madaukin sarki ya tsarkake kansa ko bai tsarkake kansa ba? Allah madaukin sarki ya tsarkake kansa da kansa. Bayan Allah ya tsarkake kansa da kansa, mala'ikun Allah su ma suna tsarkake Allah madaukin sarki. Ya za ka yi ka gane mala'ikun Allah suna tsarkake Allah madaukin sarki? Allah yake ba mu labari, wato a lokacin da Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma arabahum ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i haula'i.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Me mala'iku suka faɗa?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا
Mu je gaba.
إنك أنت العليم الحكيم.
Now
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
kun ji abin da mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahara.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Su mala'iku aikin su tasbihi dare da rana, tasbihi suke yi wa Allah, suna tsarkake sunan Allah, la yaftaruna, ba sa kosawa inji Allah madaukin sarki. Mala'iku sun tsarkake Allah madaukin sarki. Ana ramma ba mala'iku kadai suka tsarkake Allah ba, annabawan Allah su ma sun tsarkake Allah. Ya za ka kasancewa annabawan Allah sun tsarkake Allah? Annabi Musa ya tsarkake Allah. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Na'am.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Muje muje muje.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Me Annabi Musa ya fada da ya farfado?
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين.
Ana ran mata shi daga nan tsallaka ka je ka cikin suratul Ma'ida. Allah yana ba mu labarin Annabi Isa alaihi salam, shi ma ya tsarkake Allah madaukin sarki. Ina zaka samu wannan? A yayin da Allah madaukin sarki yake faɗa ga ainihin Annabi Isa dan Maryam, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله.
Wace magana Annabi Isa ya faɗa?
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Aha.
إن كنت قلته فقد علمته.
Muje muje.
تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك.
Sai Allah ya ce me?
إنك أنت علام الغيوب.
Kun ji budar bakin Annabi Isa, qala subhanaka, sai ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. A lokacin da Allah ke ce masa kai ka faɗawa kiristoci su riƙe ka kai da mahaifiyarka abin bauta guda biyu kuma bayan Allah, buɗar bakin Annabi Isa abin da ya fara cewa qala subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Annabi Isa ya tsarkake Allah ko bai tsarkake Allah ba? Je ka labarin Annabi Zakariya a cikin suratu Maryam, fakaraja ala qaumihi min al-mihrabi.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم سبحوا بكرة وعشيا.
Kai ana ran ma sama ta yi tasbihi, ƙasa ta yi tasbihi, yusabbihu lillahi ma fi samawati.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Sabbaha lillahi ma fi samawati.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Yusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن.
Wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده.
Na'am.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Sai Allah ya ce mai alarama.
إنه كان حليما غفورا.
Kai ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Allah ya yi tasbihi, mala'iku sun yi tasbihi, annabawa sun yi tasbihi, sama ta yi tasbihi, ƙasa ta yi tasbihi, abin da ke tsakanin sama da ƙasa sun yi tasbihi. Kai ana ramma ba su kaɗai ba, hatta dutse ya yi tasbihi. Saboda me? Annabi Dawuda yana daga cikin wayanda Allah maɗaukin sarki ya ainihin wato horewa duwatsu, sannan ya baiwa duwatsu umarni suna yin tasbihi tare da
ولقد آتينا داود منا فضلا.
To me Allah ya ce?
يا جبال أوبي معه والطير.
Sai Allah ya ce me?
وألنا له الحديد.
Ul hadid. To waye ya saura bai yi tasbihi ba? Tsuntsaye sun yi tasbihi inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce kai alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fi jaka cikin suratul Hajj.
ألم تر أن الله يسبح له ما في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.
Yawa. Yawa. Aka mu je akwai saura. Kai ku ce Allahu akbar. To matsiyata sun ki tasbihi ne.
ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Ma yasha. Allah ya ce alam tara anna Allah, baka gani ba Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wash-shajaru wal jibalu wad dawabu wa kathirun minan nas. Kai ku ce Allahu akbar. Kai ku ce Allahu akbar. Wato nima Allah yake ta bayarwa. Allah ka sake karo mana wata nima. Kai alarama akwai tahmidi. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu su yaki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa kenan babu muka fara cewa bid'a bace. To an iya koya wa mutane bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka koya musu kawai ku ce kuna son annabi da baki. In dan ƙwaya ya ce yana son annabi da baki shikenan shine masoyin manzo. Idan dan wiwi yayi wa annabi waƙar bege shikenan shine masoyin manzo. Idan Chabros yayi waƙar begen manzon Allah shikenan shine masoyin manzo. Da wannan ne yanzu abun ma ya gama lalacewa gaba ɗaya. Akwai shatan annabi, akwai dan kwairon annabi, akwai dan asharallan annabi, akwai tabarmani cogen annabi, akwai Bob Marley annabi, akwai John Williams na annabi, akwai Michael Jackson na annabi, akwai 50 Cent na manzon Allah, akwai kai akwai Sonal Dion, akwai Shakira, Shakira, Shakira.
عليك صلاة منك وكسيدي كذاك سلام لصلاة مساوية. عليك صلاة الغيب بالغيب دائما فذاك سلام لصلاة جارية. وصلى عليه الغيب خير غيبه وأسراره سرا وجهرا.
Sabawa daurewa. Sabawa daurewa.
Mai shirin karbewa annabi daraja, ai watan wataran motsi ba za ka yi ba. In magana da ilimi mai shirin magana a magana ba hujja ni ba za mu yi ba. Da yawa mai sanya ga an bar yaban ɗaha, rabbi ya manzo.
Annabi.
Ɗan gata na Allah. Mu tafa dan annabi. Ɗan gata na Allah. Kuma sai ku tafa. Ɗan gata na Allah. Maulidi ne. Ɗan gata na Allah. Ranar maulidi ne. Ɗan gata na Allah. Kai mu tafa dan annabi. Kai mu motsa dan annabi. Kai mu motsa dan annabi. Ɗan gata na Allah. Mu motsa dan annabi. Ɗan gata na Allah. Kowa sai haka. Kai ni haka dan annabi. Bye, bye, bye.
Wai duka wayannan mawaka ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ji, ku lura da bala'in da ya sami wato makwabtan ku, sai ku koyi izra. Yanzu manya-manyan mawakan ƙasashen Turawa, duk wanda ka same shi kace daga ina ya fara waƙa, sai ya ce maka da yana yin waƙar ƙwaya ne a coci, daga nan sai ya zarce, sai ya zama mawaki, sai ya zama ɗan jita da ɗan gwangwajewa. Idan mace ce ka tambaye ta, sai ta ce maka ta fara ne da waƙar zumunta, daga nan sai ta yi ta zarce. Ɗazu ɗaya daga cikin 'yan uwa yake mana maganar fina-finai na Hausa. Ai daga cikin abin da yake jan hankalin mutane suke kallon fina-finai na Hausa ba drama da ake yin ba ne, wannan waƙe-waƙen da ake yi shine yake jawo hankalinsu. A samu buleliyar budurwa da wani saurayi wayanda sun kwashe kayansu daga gaban manzo, ana rera waƙa, ana rangaji, ana maganar soyayya, ana rafasu da fusuku da jidalu da iskanci da shegantaka da ai wannan shine abin da yake ɗaukar hankali ake, ko ba shi ba ne? Duk wayannan mawakan idan ka bi tarihin su, kowace idan aka fira da ita aka ce da ya aka kika zama ƙwararriyar zabiya, gashi ke ce kika fito jaruma a wasan kwaikwayo na kaza, kika zama jaruma a wasan kwaikwayo na kaza, ke ce kika yi waƙar kaza kaza, daga ina ne kika fara? Sai ta ce daga makarantar islamiyya muka fara da waƙoƙin begen manzo, to daga begen ma'aiki ne kuma sai abin ya ƙara faɗaɗa, kuma sai aka yi tazarce, sai kika zama 'yar wuta matsiyaciya. Ko ba daga nan suke faruwa ba? Duk ba 'yan waƙoƙin bege ba ne. Wannan babban bala'i ne, wannan babbar musifa ce, kuma wallahi idan ba a ɗauki mataki na gyara ba, ba a san inda wannan bala'in zai tsaya ba.